Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da warhaka. A yau zan nuna mana wata hanya wanda za ka bi wannan hanyar ɗin ka ɓoye nambanka a group a WhatsApp. So mutane da dama idan dai suka shiga, in suka shiga group a WhatsApp, za ka ga wani sai ya ɗauki namban su, ko mata ko namiji, wani sai ka ga ya yi adding ɗin namban wani, sai ya masa magana ta private. In ya ce a ina ka samu namba na da sauransu, sai ya ce a wani group ne na ga namban ka ko kuma na ga namban ki in ɗauka da sauransu. To wasu ba sa so ana musu magana irin wannan. To shi yasa muka kawo muku wannan bidiyo don mu nuna muku yadda za ka ɓoye namban ka a cikin group, ta yadda ko wani ya shiga ko ka shiga wani group, in wani ya shiga yana neman namba zai ma magana ko zai miki magana, ba zai taɓa samun namban ki ba ko namban ka balle ya yi ma magana, sai dai in kai ka ga dama. To abun da za mu yi in za mu je mu yi wannan abun nan ɗin, kamar da kuke gani, sai mu zo mu shiga WhatsApp, sai mu danna kan WhatsApp, gashi nan. To gashi dai yanzu za mu buɗe WhatsApp namu. Mun koyar da yadda ake saka wannan key ɗin. In baka san yadda ake sa ba a WhatsApp, in ka zo buɗe WhatsApp naka sai ka abun nan, sai ka sa wannan key ɗin saboda tsaro, saboda ko budurwanka ko matanka ko wani abokinka dai baka so shiga ma WhatsApp, za ka iya kulle shi kamar haka. To yanzu bari in saka thumbprint da suka abun nan, sai na cire, sai mu shiga WhatsApp ɗin. To gashi kuna gani WhatsApp namu ya buɗe kamar haka. To yanzu da kuke gani nan mun shigo cikin WhatsApp kenan. Abin da za mu yi yanzu, za mu zo mu danna wannan madannan idan dai za mu ɓoye namban mu in mun shiga group ba ma so wani ya ga namban mu. Kawai sai mu taɓa a nan settings, sai mu zo mu sai mu shiga cikin account ɗin nan. Muka shiga gashi nan, sai mu zo mu taɓa privacy. To a nan ga zaɓuɓɓuka nan, sai mu zo mu taɓa about wannan kenan. Kaga yanzu inda yake kan wannan na farkon nan, kowa zai iya ganin namban ka, everyone, kowa zai iya ganin namban ka, wanda duk ka shiga ko group, duk group ɗin da ka shiga kowa zai ga namban ka a cikin wannan group ɗin. To amma in ka shiga zaɓi na biyu, sai my contact, sai wanda yake da namban ka ne zai ga, zai abun nan, zai iya ganin namban ka a cikin wannan group ɗin da ka shiga. To ƙasan nan kuma nobody, ba wanda zai gani kenan kwata-kwata, ko wanda yake da namban ka ko wanda ba shi da namban ka ba zai ga namban ka a cikin group na WhatsApp ba, balle har ya je ce zai ma magana da sauransu. Yanzu ka ga wannan ɗan alamun ɗigo-ɗigon, wannan ɗan alamun da yayi ɗan blue ɗin nan, to za ka iya ka dawo da shi zaɓi na biyu. In kana son ka dawo da shi zaɓi na biyu, sai wanda yake da abun nan naka, namban ka ne zai ganka a group. In ka dawo da shi wanda ina nufin wanda yake da namban ka, wanda kai saving ɗin namban sa shi ma ya saving ɗin taka kuna WhatsApp kenan, shine ma'anan wanda yake da namban ka. Shine zai iya gani, wanda baya da shi kuma ba zai iya gani ba zaɓi na tsakiyar nan. Zaɓi na ƙarshe na ƙasan nan kuma na uku, shi kuma ko mutum yana da namban ka ko ba shi da namban ka ba zai taɓa ganin ka a cikin wannan group ɗin ba. To ta nan ne za ka iya ɓoye namban ka ta yadda ba wanda zai gan ka a group. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ina fatan in wannan shine farkon ziyartar ka, za ka daure ka danna min subscribing a wannan channel don ka bani ƙarfin gwiwa. Sannan ku rinƙa danna mana like a bidiyoyin mu don yana ƙarfafa mana gwiwan ci gaba da kawo muku bidiyo. Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, ina fatan bidiyon nan ya burge ku.